Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki hasashen gobe Juma'a insha Allah, burujin Himlu da kuma burujin Thauru, mu haɗa bibbiyu har zuwa ƙarshe insha Allah. Za mu fara da burujin Himlu. A gobe akwai buƙatar ya kula da nutsuwa sosai, saboda gurin aiki ko kuma mu'amala shi da mutane akwai matsaltsalu da za su faru da wani mummunar fahimta. Nau'uka dai ne na abubuwa da yawa za su taso, imma mu'amala shi da mutane ko wasu ayyuka su mishi yawa ko wani abu dai da khiyalatin ɗawila, nazare-nazare masu tsawo da wani dogon tunani, duka haka zai iya sabbaba mishi har zuwa ciwon kai. Abubuwa ne dai sosai, la'alla zai samu saɓani ne da mutane wajen tabbatar da wani abun shi ko kuma ƙoƙarin gamsar da su akan wani abu, wanda akwai ƙoƙarin ya yi haƙuri in irin haka ta taso. Kuma duk lokacin da zai bada umarni akan wani abu, ya musu da ɗan sauƙi-sauƙi, kar ya tsananta sosai inda tikazil qarar, wanda hakan zai iya fusata su ko a samu mummunar fahimta. Shine dai dangane da burujin Himlu a taƙaice. Sai mu je burujin Sauro. Masu burujin Sauro mihniyan ɓangaren ayyukansu na yau da gobe, gaba ce take ba su tsoro. Abubuwa da za su zo na gaba sun yi ba su tsoro, ya za su tsinci kansu gobe, irin wannan tunanin ka za su auri masu wannan buruji a gobe. Wanda ha'ilau hunaka mashakilun ta takarrar, wata matsala da dama ta taɓa faruwa za ta iya sake maimaituwa, wanda la hajata lil hurubi minha, ba buƙatar ka guje mata. Duk wani abu da ya tunkaro ka, ya taɓa faruwan ko bai faru ba, kawai ka mai da hankali akan shi, komai zai zo ya wuce. Kawai haƙuri ne da nazari da dogon tsinkaye shine mafitar shi a gobe. Wabhas anil hulul sawfa yusaidani burju thawru ala inha yawmi bi najahin. Wannan ɗaukan haƙuri da nazarin me ya kamata ya su ne kawai za su ba shi damar abin da zai aiwatar, komai ya tafi daidai. Saboda abubuwa da yawa da za su aure shi, musamman a gobe Juma'a, sai ta ayyana alaika takayif, abubuwa za su faru, ta yane ne za ka daidaita ashkasul ladina tahtajuhum, mutanen da kake son aiki da su, mutanen da kake buƙatar wani abu a gunsu, yane ne za ka tsara al'amura su tafi daidai. Wannan duka na daga cikin irin abubuwan da za su auri mai wannan burujin. Duk dai abin da zai yi, haƙuri ne ake bashi ya yi abu a nutse da tsari. Kuma sai mu takaita a nan, mu je bidiyo na gaba wanda za mu ɗauki burujin Jauza'u da Sultanu insha Allah.